Jaza'an wala shukura. Babu. In ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wani wanda ke da darajar Imamu Ali kuma babu. Ku yi karatu. Babu tsakanin Sayyidina Ali da ‘yar manzon Allah Sayyidatuna Fatimatu Zahara, nan ne ake haka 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 ake tafiya, Fatima ce ko Ali, saboda sun fito ne daga jini ɗaya, sun fito daga haske ɗaya. Kowa ya san wannan hadisi, yara ƙanana ma sun sani, ana koya musu a firamare. A manzo Allah yana cewa aliyyun minni wa ana min Ali. Wannan hadisi ai ba bako ba ne. Yace Ali ni ne, ni Ali ne. To wani Hausa za maka kuma? Ga hadisi ma da ake gaya mana tun muna yara muke jin shi, an ce manzo Allah ya taru yana faɗan sahabbai sun taru, manzo Allah na faɗan darajar sahabbai. Yace sayyidina Abubakar yana da daraja kaza, yana da matsayi kaza, ya faɗa. Sayyidina Umar yana da kaza, yana da kaza, ya faɗa. Sayyidina Usman, sayyidina wani, ya dinga kiran sahabbai na faɗin darajar su da matsayin su. Ya gama bai ce ma Ali komai ba, bai faɗi komai akan Ali ba. Sai da Fatima ta ce ya manzo Allah, ba kai magana dan uwanka ba? Sai kawo da kanshi. Ta ce ya manzo Allah, baka faɗi komai akan dan uwanka ba. Sai ya shiru. Ta ce ya manzo Allah, ina magana ne, baka ce komai akan dan uwanka ba. Yace haba Fatima, mutum yana yabon kansa ne, ai Ali ne, ni Ali ne. To ya za yi a ce an ci mutumin nan daraja bayan manzon Allah? Malam, dole mu yi karatu mu san martaban annabi da martaban gidan shi. Ko dan shi'a ba dan shi'a ba, ko dan shayi za kira ka, ka yi karatu ka san gidan annabinka. Ka san strategy, dabara ne ai, kamar yadda turawa ke yi, in sun ga kana kishin addini sai ya ce fanatic. To kada kira ka fanatic ɗin nan sai sa ka dinga kaucewa nan zo magana addini ka ce a daidai a hankali, ko don kar a kira ka da wannan suna. To shine ake amfani da shi a musulunci. In ka zo baka faɗi darajar gida annabi sa ce dan shi'a, sai ka koma a ba ruwa na ne, ba dan shi'a ba ne, sai ka yi shiru. Dabara ne. Ba dan shi'a ba ko dan wane ne, gidan manzon Allah ya fi kowa. Ga Ibnu Umar, dan Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Abdullahi Ibnu Umar, shi da kanshi yake kawo wannan hadisi. Ku karanta a cikin Attaju Jami lil Usuli, littafin mu ne ai Attaju Jami. Yace da aka yi hijira zuwa Madina, manzon Allah ya kulla ƴan uwantaka tsakanin sahabbai duka, mutanen Makka da suka zo da mutanen Madina da suka zo, muhajiruna da ansa. Idan Malam Larat ya fito daga Makka ne, Alarama daga Madina, ya kama hannunsa ya ce to kun zama ƴan uwa daga yau. Ya kama hannun malam da hannun lima ya ce kun zama ƴan uwa daga yau. Haka ya kulle ƴan uwantaka tsakanin su duka, sai bar Ali, shi bai haɗa shi da kowa ba. In ji Ibnu Umar ya ce faja'a aliyun tadma'u aina, sai Sayyidina Ali ya zo gaban manzo Allah, idon shi na zubar da hawaye. Sai ce ya Rasulullah, a hayta baina ashabika wa lam tu'akhi baini wa baina ahadin. Ya manzo Allah, ka kulla ƴan uwantaka tsakaninka sahabbanka da sahabbanka, ni ka bani baka haɗa ni da kowa ba. Sai ce Ali, wani ƴan uwantaka kake nema kuma? Ana akuka fi duniya wal akhirah. Yace ai ni ne dan uwanka duniya da lahira, ni ne ai, wa kake neman haɗa ka da shi? Kuma Ibnu Umar shi reporting wannan hadisi. In kana so ka zo in baka littafin, yana cikin littafin da na kawo nan ranar nan, Attaju Jami lil Usul, yana cikin Buhari, yana cikin Muslim, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Sai da Fatimatu Zahra tana da matsayin da manzo Allah ya gaya mana, Allah ya ajiye nashi fushin yana jiran nata, yana jira ta yi fushi shi ma yayi. Ya aje yardan shi yana jiran nata, yana jira ta yarda ya yarda. Annabi ne ya faɗi haka, gashi a hadisi. Inna Allah yarda li ridaha wa yaghdabu li ghadabiha. Hatta Mala Bakar Gumi na ji yayi wannan fassara a inda yake fassara ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Yace radiyatan mardiyya Fatimatu Zahra. Yace Allah na yarda da yardanta, in ta yarda da mutum Allah ya yarda da shi, in ta fushi da mutum Allah ya yi fushi da shi. A ƙaramin matsayi ne wannan, ba kaman su. Lokacin da Sayyidina Umar ya zama khalifa, Aka je za a rubuta benefits, allowances haka, sai aka sa Sayyidina Umar na ɗaya, albashin shi kaza. Kun san sahabbai ana ba su allowances gaba ɗaya saboda wahala da suka yi ma musulunci. Umar bin Khattab a matsayin shi na shugaba yana da allowance kaza, wani na da kaza, wani na da kaza. Sai aka ja aka kai ma Sayyidina Umar for approval. Da Sayyidina Umar ya duba sai fashe da kuka, ya ce ne kuka sa na ɗaya? Ya ce ai ba ni ne na ɗaya ba, amma na yi burin ina nike da wannan matsayi na ɗayan. Ya ce ku je ku share sunana inda sunana yake, ku sa Ali ibn Abi Talib. Aka sa Ali na ɗaya, sai aka sa Sayyidina Umar, aka sa saura. Da ya sake gani sai fashe da kuka kuma, ya ce ni kuka sa na biyu, ba ni ke da matsayi na biyun nan ba ai, amma na yi burin ina ma da ni ke da matsayi na biyun nan. Ku sa Hassan ɗan shi, ku sa Husaini ɗan shi, sannan ku sa ni. Gidan annabi, ai su sahabbai sun san matsayin gidan annabi. Sai dai a kawo wani hadisi a yi musu ƙarya da shi a ce sun fi su, amma ba su yadda ba su ai. Duk hadisin da zai nuna sahabbai sun fi ƴaƴan annabi daraja ba hadisin annabi, kuma sahabbai ba su yadda da wannan hadisin ba, an makala musu ne. Ibn Umar ya taɓa zuwa ya ce ma Sayyidina Umar, kun san duk sawoyi ne da su Hassan da Husaini da shi Ibn Umar abokai ne, musamman Ibn Umar da Sayyidina Husaini abokai ne sosai, haka suke ba su rabuwa. To sai Ibn Umar ya zai samu ma'aifin shi Sayyidina Umar, ya ce baba ya kana kai ne shugaba, ni ɗanka ne, Hassan da Husaini sun fi ni albashi, sala allowance ɗinsu ya fi nawa, ko baka sa nawa ya fi nasu ba sai ka daidaita mu ai. Sayyidina Umar ya shiru ya ce gaskiya ne kuwa, ya ce zan iya daidaita ka da su, amma ni ma akwai aikin da za ka yi mini, in ka iya wannan aikin wallahi zan daidaita ku. Ya ce aikin da za ka yi mini kuwa shine arini jaddan ka jaddihima, wa aban ka abihima, wa umman ka ummihima, u'tika mislahuma. Ya ce na so ka nuna min kakan da ya kai kakansu, annabi Muhammadu kenan. Ka nuna min wani kaka wanda ya kai kakansu, ka nuna mini uban da ya kai ubansu, Sayyidina Ali kenan, ka nuna mini uwan da ta kai uwansu, Fatima kenan. In kai wannan zan baka irin nasu. Wallahi kar a yaudare ku da maganar shi'a shi'a, ku dinga koye gidan manzo Allah, kuna naƙasa darajar annabinku saboda tsoron kar a kira ku shi'a. Ku gaya ma duniya gaskiya tsakani da Allah, ba irin gidan annabi. Kun ga kenan ashe wannan gida babban gida ne, kuma manzo Allah ya karantar da duniya babu irin wannan gidan, kuma riƙe wannan gida shine tsira. Ya ce da shi da wayannan ƴaƴan nashi safinatun najat, ya ce su ne jirgin tsira. Man ta'allaka biha naja, wanda ya rataya da wannan jirgi ya tsira. Wa man hada anha halaka, wanda ya kauce ma wannan jirgin ya halaka. Yau me ke faruwa? Ina ƴaƴan? Waye tuna da su? Waye san su? Waye san su? An ɓoye su, ba yadda a san su ba. Kuma manzo Allah ya ce su ne jirgin annabi Nuhu da ya bar mana. Manzo Allah ya ce inni tarikum fikum sakalaini lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa itrati ahlu baiti. Zan tafi in bar muku abu mai nauyi guda biyu, suna da nauyi abun guda, suna da nauyin riƙewa. Yace in kun riƙe abu mai nauyi guda biyun nan a bayana ba za ku taɓa ɓacewa ba, za ku kasance kan shiriya har ku same ni. Yace na ɗaya shine alqur'ani, littafin Allah. Ku riƙe shi da ƙarfi, ku riƙe alqur'ani, yana da nauyin riƙewa ma ku daure ku riƙe shi. Yace na biyu su ne ‘ya'yana, ku riƙe su. In ku riƙe biyun nan ba wanda ya isa ya ɓatar da ku, saboda su suka gaji ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su za su karantar da mu koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su za su karantar da mu fassarar alqur'ani. Yau ina suke? An watsar da su, wace bin wani koyarwansu, an zubar da su. Sai aka ɗan gyara hadisin. Malam ku yi karatu fa, ku yi karatu. An sa jagwalgwalo a musulunci, ku yi karatu.
Shi yasa malaman ma da yawa sun rikice, in an zo koya maka addini sai a ce taraddudun wane ne kai da aka zo koya ma an ce maka akwai shakka a ciki kuma. Daga ai karatu jama'a, ko ɗan kasuwa ne kai, ka samu ko da 30 minutes kana zuwa makaranta. Ma'aikaci ne kai, samu ko 30 minutes a kullum kana zuwa makaranta. Ko me kake, kar ka rasa minti 30 da zaka je ka nemi ilimin addininka. Sai aka ce manzo Allah ya ce inni tarikun fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati wa sunnati. Wai manzo Allah ya ce zan bar muku abu biyu ba za ku ɓace ba in kun riƙe su, da littafin Allah da sunna na. In ji wa? Yace wa itrati ahlu baiti, ƴaƴana, kun ce sunna na. Yaushe ina cikin hadisai da aka yi panel beating, aka gyaggyara. Manzo Allah bai zai ce littafin Allah da sunna na ba, saboda me? Manzo Allah hakimun ne, ya iya magana. Mu koma balaga mana. In ka ce littafin Allah da sunna na, bai dace da balaga ba. Dole ka koma yanda ya faɗe shi, itrati ahlul baiti. Ya ce ku riƙe littafin Allah. To littafin Allah somiti ne, bai magana. In ka ajiye Qur'ani yanzu da Allah rama ya buɗe Qur'ani ya ajiye nan, Qur'ani na ya ce wani abu, sai Allah rama ya karanta mun ji. Zaka Qur'ani bai magana, shiru yake sai an karanta shi. Sai ce to ku riƙe littafin Allah, magana ne wanda yake shiru sai an faɗe shi. Sai ce kuma ku riƙe ‘'ya'yana, to ‘'ya'yan shi suke magana, to su ne za su yi magana su gaya mana mai Qur'ani ya ce. Shi yasa yake littafin Allah da ‘'ya'yana, amma sunnati ai ita ma ba ta magana. Qur'ani bai magana, sunnati ba ta magana. Wa zai fasara wani? Wa zai magana ya ce wani ya ce? Shi yasa ya ce ya faɗi littafin Allah wanda bai magana da ‘'ya'yana masu magana, sai a haɗa su, sai wayannan su fassara mana wannan. Mun yi karatu. Wai shi wanda zuwa gaisuwar Nufawa yawa ni ma abin da zan ce kenan. Eh, mun yi karatu, kuma ko ba ku fahimce ni yau ba, wata rana za ku fahimci abin da nake nufi. Gidan manzo Allah ya shiga wani hali saboda siyasa, saboda waɗanda aka yaƙi iyayensu, waɗanda suka yaƙi musulunci, aka yaƙi iyayensu a Badar da sauransu. Akwai wannan abu a zukatan waɗansu waɗanda suna tunanin sai sun ɗauki fansa ko da akan ‘'ya'yan manzon Allah ne. In ba haka ba, yanzu akwai a cikin taron nan wanda an kwantar da ɗan manzon Allah aka ce yanka, zai yanka? A ce wannan ɗa ne na manzon Allah, manzon Allah ne ya haife shi, sai aka kwantar da shi aka ce ka yanka shi, waye zai yanka shi a taron nan? Akwai? Ba ku san yanka ‘'ya'yan manzon Allah ba? An yanka su, an cire kansu, an sa a mashi ana yawo da shi. Ba ku ji a tarihi an yi haka ba? Sannan an zo magana ku ce ‘'yan Shi'a. To kai ɗan ne? A'a, annabin nan na kowa ne, abin da ya taɓa shi ya taɓa mu. Zaka ba wani abu muke gaya ma mutane ba, ‘'ya'yan annabin nan mu san darajar su don mu amfana da su duniya da kiyama. Duniya da kiyama. Baka jin labarin Fatima Church? Ba ku sa akwai Fatima Church ba? Ko? Eh, Lady of Fatima. Our Lady of Fatima. Gaya min a tarihin addinin Kirista gaba ɗaya wanda sunanta Fatima, ku gaya min. Akwai Amina na gani. Amma a Jos na fara ganin Our Lady of Fatima Church. Eh, to ku binciki tarihi mana, me yasa aka samu Our Lady of Fatima Church? Me tarihin? Ku bi mana. Me dalili? Fatima na ‘'yar manzo Allah ce, kuma a Kiristanci ba Fatima, sai ga coci Fatima. A me faru? Ah, kai ka je kana baccin ka, wani na binciken shi ya zo ya faɗa ka ce ƙarya ne. Bincike ake yi. Kuma bai yiwa mutum ya je ta leƙe-leƙe, ya je ne ya je ne yana bincike, kai kana bacci ya zai faɗi ka ce kun ji ɗan Shi'a. To kai ɗan me? To bincike za ku yi. A Ture ne, Ture bala'i ya saukar musu, wani ƙasa mutuwa suka yi ta aloɓa ya zo musu, suna ta mutuwa.
Yara mata biyu sun je su ɗebo ruwa, suka ga mace a zaune akan wani dutse, Balarabiya, ta rufe kanta. Har ɗaya ta wuce da ruwan, sai wannan mata ta kira ɗaya a ciki na bayan, ta ce, "Zo ke, ina za ki kai ruwan nan?" Ta ce, "Zan kai cikin gari ne, an aike mu ne mu ɗebi ruwa a gida." Ta ce, "Wai me ke faruwa a garin nan naku ne haka?" Ta ce, "Ai mace mace, mace mace ake ta yi, ba mu san dalili ba." Sai ta ce, "To ajiye ruwan naki." Ta ajiye ruwan. Wannan matan ta yi ta karanta, yi karatu a cikin ruwan, ta tofa, ta ce, "Shiga da shi garin, duk wanda ya sha ruwan nan ya warke." Aka kai ruwan nan gari, duk wanda ya sha kawai sai ji kamar ba abin da ke faruwa. Haka suka sha ruwan nan gaba ɗaya suka koma da lafiya. Ta gaya ma yarinyar nan. Yarinyar na ta tambaye ta, "Ke wace ce?" Ta ce, "Ni ce Fatimatu bintu Rasulillah." Shine waɗannan mutane suka ce, "A to lallai wannan Fatiman babba ce, ya kamata mu yi coci mu sa sunanta." Dalilin Our Lady of Fatima kenan. Ba Fatima a Kiristan sai Musulunci. Ya za ka yi Fatima coci in ba dalili? Shi yasa mun Allah ce mu riƙe su, ai za su amfane mu, amma raba mu da su. Yanzu ku duba, tun da manzon Allah ya faku, tun da manzon Allah ya faku ya tafi, tarihin duniya ya nuna gaba ɗaya ba taɓa masu ilimin waɗannan 'ya'yan da ya tafi ya bari ba. To yau ina ilimin nasu? Wake bi? Akwai Muhammadu Bakir alayhi salam cikin 'ya'yan manzo Allah, jikokin shi na kusa kusa. Akwai Muhammadu Bakir, saboda yawan ilimin shi ake kiran shi Bakirul Ulum, saboda ilimin kawai ya wuce yanda jama'a za su yi bayani. Akwai Ja'faru Sadiq. Ja'faru Sadiq shine a lokacin da mutane ke tunanin wanda ya fi kowa tara ilimin hadisi a kan shi shine wanda ke da ilimin hadisi 70, wanda ke da ilimin hadisi 700. Imamu Jafaru Sadiq a zamanin yana da ilimin hadisi 120,000 da 40, 140,000 a kan shi Jafaru Sadiq. Ina ilimin yake yau? Wace amfani da shi? Duka an ɓoye mana saboda an ɗebo wasu mutane an ce suna saman su. Mai karatu, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shi yasa kullum nake gaya mana, kar mu yadda makiya su raba mu. Shi'a, Izala, ɗariƙa da waye kuma, dukkan mu musulmai ne, wallahi musulmai ne. Kuma duk ƙungiyar da take yau har ka taso kace zaka zage waɗannan mutane su 'yan Shi'a ɗin nan, to ƙungiyar ka jikanya ce a bakin ƙungiyarsu. Ku karanta tarihi, ƙungiyar Shi'a tana nan tun manzon Allah na da rai, tana nan tun manzon Allah na da rai. Manzon Allah yana ga masa Sayyidina Ali ce, "Anta wa shi'atuka fil jannati", da kai da shi'anka kuna aljanna. Ma'anar Shi'a ai ragewa ake yi sunan, cikakken sunan, kamar yadda Izala ake ragewa ce Izala Izala, ai Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ne cikon shi. Haka Shi'a cikon shi Shi'atu Ali ne, ai Shi'atu Ali asalin sunan kenan, Shi'atu Ali shine ake yankewa ake cewa Shi'a Shi'a, ma'ana jama'an Ali. A lokacin da aka wajabta kowane liman, zamanin Sayyidina Ali na duniya, sahabbai wasu na nan, an wajabta a duniya, wasu sarakuna na zamanin sun wajabta a kowane liman in zai yi kutuba sai ya tsine ma Ali akan mimbarin shi. A lokacin da 'yan Shi'a kuma suka sa a cikin kiran sallan su, in sun ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai su ce ashhadu anna Aliyan waliyullah, mun shaida Ali waliyin Allah ne. Ana tsine mishi a can, su kuma suna gyara shi a nan suna cewa Ali waliyin Allah ne. Ka ce su kafirai ne. Kafiri ne zai tsaya ya damu da addinin da Annabi ya zo da shi, ya ce dole sai ya tsare addinin? Yau a duniya gaba ɗaya wane ne ake tsoro a musuluncin ba su ba? Kawai don ba mu ƙungiyar su ba za mu yi musu adalci ba? Don kai ba ɗan Shi'a ba ne sai ka kasa adalci? Ina amfani musulunci ba adalci? Ko mutum maƙiyinka ne, faɗi gaskiya in yayi daidai. Ni ɗan ɗariƙan Tijaniya ne, kowa ya sani, amma dole ka yi adalci, dole ka yi adalci.
'Yan Shi'a sun fi mu kula da gidan manzon Allah. Wannan shine gaskiya, ko kun fahimta ko ba ku fahimta ba, wannan shine gaskiya. Cikin wannan watan azumin nan sun yi mauludi ai, saboda a wannan watan aka haifi Sayyidina Hassan, je kan manzo Allah Hassan, Hassan da Husaini da ake faɗi, a watan azumi aka haife shi, sun yi mauludin shi. Mutane nawa suka sa wata azumi aka haife Hassan? Ko kai ta zagin su, baka tunanin za a yi kiyama? Suna mauludin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yin na Sayyidina Ali, suna yin na Fatima, suna yin na Hassan, suna na Husaini, suna na Aliyu Rida, duk ba wanda ba sa yi. Suna na Zainal Abidin, suna na Bakir, suna na Jafar, suna na Ali Rida, suna na Muhammadu Jawad, ba wanda ba sa yi, suna na Mahadi, duk ƴaƴan annabin nan suna mauludin su. Wani ma bai san sunayen su ba tukun, balle mauludin su, kuma ka ce kafirai ne. Dole mu yarda dukkan mu musulmai ne, ba mu da nayarwa a ciki. Yau in musulmi suka yarda ƴan shi a kafirai ne, kaga mun rasa Iran, mun rasa 80% of Syria, mun rasa kusan 70% of Iraki, mun rasa Yaman. A duk ƙasashen musulmin nan sai ke na yi mun ba kafirai. Kawai sai dai mu faɗi magana ba mu tunani a kai. At least 20% na musulmin Najeriya 'yan shi'a ne, 20%, 20% na musulman Najeriya at least 'yan shi'a ne. Mun zubar da su. To muka gama zubar da 'yan shi'a kuma, ai mu ba mu bar kanmu ba. Ka gani, ba mu bar kanmu ba. Za mu dawo kuma izala su ce saura ku kuma kafirai ne. To mu gyara, wallahi mu gyara. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Inda za ku gane wani abu guda ɗaya kafin mu rufe, inda za ku san Allah yana ganin girman Sayyida Fatima fiye da yadda ake zato. Allah yana jin kunyanta. Dubi tsawon suran nan, dubi daga innal abrara, innal abrara har zuwa can ƙasa inda Allah ya gama maganan su gaba ɗaya, ji maganan aljanna da ake ta yi, maganan aljanna har aka zo wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna idza ra'aytahum hasibtahum lulu'an mansura wa idza ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira aliyahum thiyabu sundusun khudrun wa yastabraki wa kullu asawira min Amma ku gaya mini a maganganun nan duka inda Allah ya magana hurul aini a ciki, sannan ku nemo inda Allah ya taɓa dogon magana kan aljanna ka bai kawo hurul aini ba. Amma wannan bayani duka da Allah ya wannan sura bai kira hurul aini ba. Don me? Don maganan Fatima ake, ana maganan Fatima wace ce hurul aini? A san Qur'ani mana. Allah ya samu gane. Kun san mutane ana damun su da yawa. Wasu sun min tuni sun ci a bayanin da na yi na nuna ma al'umma cewa ɗariƙa ba kafirci ba ne, saboda a yadda musulmai ne a dawo dai a haɗa kai ɗin na zama ɗaya. Sun ce maganan farin kyalle na yana damun jama'a. Eh, farin kyalle da ake shimfiɗawa yana damun mutane. To idan muka koma a taƙaice dai a gurguje, Shehu Usmanu ya warkar da mu a nan a cikin wani littafin shi mai suna Kitabu Wusulul Wilayati wa Shurutiha a shafi na 5, yace idan aka zo yin zikiri ana buƙatan hudur. Akwai wani abun da masu zikiri ke kira hudur. Hudur shine halartowa, ya zamanto ka halarci Allah, baka tunanin duniya a lokacin, kawai Allah kake tunani. Maganan kwangilanka, maganan kasuwanka, maganan wane ne ka duka ka manta shi, tunda zikiri kake Allah kake tunawa. To sai Shehu Usmanu ya ce a wannan lokacin duk wani abin da za ka yi ya taimaka maka gurin mai da hankalinka gurin Allah ba laifi. To sai masu wazifa suka ga menene zai fi taimakawa a lokacin ya zamanto baka tunanin duniya sai lahira, sai dai a sa maka likafanin ka gaba kana kallo. Eh, ka gani shi ne yayi. Bai wuce haka ba. Sannan sun ce a Jawharatul Kamali sun ce akwai Inda aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jawharatul Kamal, salatin nan da ake na ƙarshen ana wazifa. Ku saurare ni da kyau. To wai sun ce an zagi Annabi don an ce siratika tamil asqam, an ce Allah ka yi salati, mun yanke ne, Allah ka yi salati akan hanyanka, cikakken hanyan nan, askam. Kun ga atami cikakke, siratuka tami hanyanka cikakken nan, sai aka ce al-asqam. Sai suka ce asqam ai zagi ne, saboda saqimun, ma'anar saqimun mara lafiya. Eh, saqimun da Larabci mara lafiya. Sai aka ce asqam, sai aka fassara wurin cewa asqam yana nufin mafi rashin lafiya, wanda ya fi kowa rashin lafiya. Saboda in ka ce akbar, in ka ce kabirun babba, in ka ce akbar wanda ya fi girma, saqimun mara lafiya, asqam wanda ya fi rashin lafiya. Kun ga fassaran da su suka ba abin, suke zagin abin, amma ilimin ya wuce wannan, ya wuce wannan. A ka'idan Larabci ana gina af'alut tafdil, shine superlative, superlative kenan ko, wanda ya fi duka ɗin nan. Akwai big, bigger, biggest ko? To ana gina superlative ne akan alifun. Kun ga kabirun, in aka sa alifun sai zama akbar, wanda ya fi girma. To amma ana amfani da wannan ƙa'ida ne a cikin abubuwan da ba abu biyu ba, da color, launi, da color, da defect, aibi kenan, da aibi da kala, ba amfani da alifun na af'alu tafdil gurin superlative din shi. Eh, ba amfani da su. Mu koma Qur'ani, ya ce summa qasar qulubukum min ba'di zalika. Qasar qulubukum, zukatanku sai suka bushe, suka kekashe, imani ya fita a ciki. Kun ga aibi ne ai ko? Yawwa. Sai ce summa qasar qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Zaka idan an koma aibi ba amfani da alifin, sai dai ashaddu. Haka Allah ya maganan shi, au ashaddu qaswa, ba cewa au akasawa, ba cewa haka, ashaddu ake amfani da shi in dai aibi ake so a faɗa. Haka color, saubu malan larat abyad, saubu alarama ashaddu bayadan. Ya haka Laraba ke magana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lokaci yayi.